Tsintuwa ba kamar yadda Bahaushe yake cewa wai tsintuwa ba sata ba. To amma ya ce abun wani ba naka ba. Kamar wani kan kaga ba naka ba ne, to ya za ka yi ka ci? In ma ba sata ba ne, ha'inci ne. Lalle ba satan ba ne, ba za a yanke maka hannu ba, amma ka yi ha'inci. So da haka abin da kuka yi haramun kuka aikata, kuma ana nan ana bin ku bashi. Yanzu kin cinye, kin yi nadama, kin ce baki da shi, to ki kaddara wannan bashi ne akan ki, kuma ki ga yar uwanki ita ma ta ji tsoron Allah, tunda kun san me wannan abu, ku je ku nema ku biya shi haƙƙinsa, ko ku je ku bashi haƙuri, in ya ga dama ya yafe muku, in ya ga dama ya daure ku, ko ka jawo kanku. Amma in kuna da hali, abin nan, in kuna tsoron daurin, za ku iya ku dinga tara kuɗin a hankali, kuna yi, kuna yi, har ku je ku biya shi kayansa. Amma har yanzu ba ku fita ba sai ran da kuka biya shi. Na'am.
Wannan kuma take cewa malam, tana tare da mijinta kimanin shekara 10. Shi wannan bawan Allah ya fita harkanta kimanin shekara 7, ba ci, ba sha, ba magani, baya kuma zuwa ainihin inda take. An kai shi ƙara, ta ce wajen Hizba, ba a sasanta ba, ya ƙi bi. An kai shi ƙara wajen iri su masu anguwa, ya ƙi bi. To yanzu malam, ya ya kamata ta yi?
Kotu ya kamata ta je. Ai wannan abu ya fi ƙarfin Hizba ko masu amfani. Shekara 7, ta je wajen alƙali, ko ya dawo ya ci gaba da kula da ita, yana zama da ita, ko kuma alƙali ya sake ta. Shi alƙali in ya sake ta, ko ba shi ya sake ba, kin saku, sai ki je ki wani auren daban. Amma dai shekara 7, kila ita ma tana son ta ci gaba da zama da shi ne, shi yasa. Kuma zuwa da ta wajen yan Hizba domin a yi sulhu ne kawai, ba tana son rabuwan ba ne. So in ba kya son rabuwa, sai ki ci gaba da zama a haka, ya halatta, kuma auren ku na nan, tunda haƙƙinki ne, ke ne baki bi haƙƙinki ba. Amma in kina son rabuwa da shi, to ki je alƙali kawai, ko dole sai za a ci gaba da mu'amala da ke da ɗaukan ɗawainiyanki, ko kuma ya sake. Na'am.
Wannan yake cewa malam, na ji wani malami yake cewa duk mutumin da bai fidda zakatul fitri ba, bai da azumi. To ni ko malam, akwai alaman kamar ba zan iya fidda zakatul fitri ba, ban da yanda zan iya fidda zakatul fitri, ya matsayin azumi na to?
Wannan bayanan ba haka suke ba. Ba inda aka ce idan baka fidda zakatul fitr ba baka da azumi. Kana da azumi, amma baka fidda zakan fidda kai ba, ana bin ka bashi. Allah sai ya tambaye ka in kana da halin fitarwa baka fitar ba. Amma in baka da halin fitarwa a ranar sallah, shikenan ya faɗi a kanka, ko da washe gari ka samu wadata ba sai ka biya ba. Amma wanda yake da shi ne, in bai cire ba, ana nan ana bin sa bashi. Saboda haka wajibi ne ka biya bashin da ake bin ka. Amma azumi ba za a ce babu shi ba, musamman ga wanda bai da shi. Kaga wannan bai da hali ne ai, tunda baka da hali shikenan, Allah ba ya tsora mutum sai abin da zai iya.
Malam, wanka da miji, kowane wanka ne ko dai ko wanka na musamman?
Kowane wanka ne, kowane wanka in za a iya yi wanka tare, ya halatta.
Take cewa malam, shin sa socks, niƙabi wajibi ne a wurin mace?
Ba abin da ya wajaba a cikin guda biyu, domin mace, zance mafi inganci, fiskanta ba al'aura ba ne da tafin hannunta. Saboda haka ba dole sai ta sa sos ko ba dole sai ta sa niqabi ba, amma in ta sa haka aka fi so, mustahabbi ne. Na'am.
Sai masu roƙo addu'a, daga ciki akwai dattabai guda biyu da suka rasu a cikin anguwan nan, wanda ake buƙata a sa su a cikin addu'a akan Allah waɗanda suke gafarta musu masu bukatu daban-daban.
To masu addu'a, Allah biya musu bukatun su na alkhairi. Wannan dattabai da suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqihim min al khataaya wal dhunubi kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. Allahumma in kanu musina fazid fi ihsanihim, wa in kanu musiina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma ij'al quburahum riyadan min riyadil janna wa la taj'alha hufran min hufar an-niran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.